Masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dariya suka sake yi, ita kanta ta yi mamakin rashin ganin damuwar shi sosai a kan fuskar shi yau. Sun ɗau lokaci suna hira kafin ya tashi ya bar gidan. A hanya ya kira Arfat yake tambayar shi yadda lamarin zakkar ya kasance. Dan shi dai baya jin zai iya zuwa gurin ma kwata-kwata. Godiya ya yi wa Arfat ɗin sosai jin cewa komai ya kammala. Abin da ya rage kawai miƙa ta ga wanda ya cancanta. Wannan karon kuma wata makarantar Islamiyya ce yake son ba da zakkarsa. Duk da bai gama tsaida zuciyar shi gurin ba, don an sanar da shi wata matar da mijinta ya rasu ya bar mata tarin yara har tara. Bai bar komai ba, hakan ya sa danginsa suka yi watsewar sabbi, ba mai taimaka mata sai Allahn da ya halicce ta. Ga ta da manyan 'yan mata guda biyu, ba suturar arziki balle su fita cikin kamalar da za a so su, kamar yadda zamanin ya zo da ƙyalƙyalin banza. Abinci kuwa bai fi su ci sau biyu ba idan har sun ƙure jin daɗinsa a wannan ranar. Sai dai duk da haka ba su rasa tarbiyya ba. Nan hankalinsu ya fi karkata da ya miƙa zakkarsa. Kuka sosai take yi a jikin mominta yayin da falon ya kasance tsit, ba ka jin komai sai sautin muryar kukanta. Cikin faɗa Daddy ya ce, ke uwata, ranki zai ɓaci yanzun nan. Yaya za a yi ki tasa mu gaba da kuka kuma an tambaye ki kin yi shiru wa mutane? Ina ga so take mu ma mu fashe da kukan mu yi ta yi har Mahadi ya bayyana. Cewar mominta. Gyara zama Hisham ya duk da shi ma cikin damuwar yake, amma kukan ‘yar uwarshi ya fi ɗaga masa hankali. Zee baby, dan Allah ki bar ɗaga mana hankali, me ya faru? Wani abu ya samu baban Prince ɗin ne? Nan ma ta ƙi amsawa sai da Daddy ya buga mata tsawa kafin ta buɗe baki. Cikin rawar murya, dan bai taɓa mata haka ba, ta ce, Daddyn Prince ne ya ce in tafi gidanmu. Me kika masa? Daddy ya sake cewa cikin tsawa, Ni ma ban sani ba. Ture ta momi ta ce, ƙarya kike yi. Fawaz ba zai taɓa cewa ki bar masa gidansa ba haka kawai. Dole akwai mummunan abin da kika masa. Ƙyale ta, zan kira shi ai. Idan har na bincika na samu kin masa mummunan abu ne, za ki gane kuranki. Tambayi ɗan uwanki ki ji. Ni yanzu ba ɗan da zai ɗaga min hankali ban ci ubansa ba, na faɗa miki. Yana gama faɗin haka ya tashi ya bar gurin ya ɗakin shi, momi ma bin bayansa ta yi. Abinta bayan ta harari Zainab ɗin da ta riƙe mata hannu tare da fuske hannunta. Sun daɗe shiru kafin Hisham ya ce, Zee baby, na san akwai abin da kika masa, menene? Kar ki ɓoye min. Hawaye na bin fuskar ta ce, Hisham, asirina ya tonu. Sai da zuciyarsa ta harba da ƙarfi jin furucinta kafin ya ce, me kika sirranta Zee? Tana kuka ta kwashe abin da ya faru duka ta faɗa masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce tare da sunkuyar da kai, idanunsa na tsiyayar hawayen tsoron Allah da ƙarin nadama. A hankali ya ce, ba ke kaɗai muguwar ƙaddara ta afkawa ba Zee baby, har da ni ma. Ni kaina bala'i da masifar son zuciya sun saka na aikata laifin da munin gubarsa da dafinsa yake bibiyar jikina. Ban samu waraka ba har yanzu. Astaghfirullah. Da mamaki take kallon sa ganin kukan da yake yi, abin da bata taɓa gani ba. Tuni ta ji damuwar da take ciki ya ragu sosai. Cikin kiɗima ta ce, me ka aikata Hisham da dafinsa ke bin ka? Hawayen fuskarsa ya share ya ce, ba na ce miki na yi aure ba? Da sauri ta gyaɗa kai tare da faɗin, eh, kin san wace ce amaryar? A'a, nan ma ta ce tare da girgiza kai. Ƙawarki Safna ita ce matata a yanzu. What? Ka san me ka ce kuwa? Ni kuwa na san me nake faɗi. Ƙawarki Safna Yaƙub ita nake aure yanzu haka. Abin da za ki gani da idanunki, ai ya wuce wai. Wai kana nufin Safna ta aure ka? Murmushin gefen baki ya ce, na aure ta dai. Ina kika taɓa ganin mace ta auri namiji? Kusa da shi ta matso ta zauna ta riƙo hannunsa ta ce, don Allah kar ka haukata ni. Ka faɗa min zancen da zan fahimta. Safna ta aure ka? To ina Mustafanta? Haɗe fuska ya ce, yana gidan uban shi.
Kallon shi ta tsaya yi kamar wawiya, ta ma rasa na cewa. Ganin hakan ya sa shi ɗauke fuskar shi daga kanta ta fuskar, ya fara jero mata labarin abin da ya faru tsakanin shi da Safna tun daga farko har zuwa yau da take cikin gidansu a matsayin matarsa. Sai dai ya ɓoye mata badakalar da suka yi a farko, cewa kawai ya yi fyaɗe ya mata ba a son ranta ba. Har ciki da zubewarsa ba abin da ya ɓoye mata. Ko motsin ƙwarai zai ta kasa, sai binsa take da kallo. Da ƙyar ta samu damar tattaro yawun bakinta ta ce, "Fyaɗe Hisham, fyaɗe fa ka ce? Yanzu kai ɗin nan har ka yi zarrar da za ka iya fyaɗe wa mace? Macen ma Safna da ta ɗauke ka ƙani kamar yadda kai ma ka ɗauke ta anti?" Rufe ido ya yi ya ɗaga mata hannu fuskar shi a ɗaure, sannan ya buɗe. Ya tsare ta da idanunsa da suke fitar da zallar kwarjini. "Ya isa haka don Allah. An daɗe da wuce wannan gurin, kar ki dawo da ni baya. Wannan ita ce ƙaddara ta, Momin Prince. Kamar yadda taki ƙaddarar ta zo miki ke ma, ba za mu iya kaucewa ƙaddarar mu ba. Mafita kawai idan muka aikata mummuna mu bi bayansa da kyakkyawa, sai mu shafe mummuna. Ni kullum godiya nake wa Ubangiji da ya min wannan jarabawar, saboda sai da ta zo na gane cewa ni ɗin ba kowa ba ne sai baƙin jahili game da ilimin duniya da lahira. Ban san komai ba. Ina alfahari da hukuncin da Dad ya min Zee baby, saboda alkhairan da suka biyo bayan hukuncin nasa. Yanzu ke za ki iya tuna ranar da kika yi sadaka don ki taimaki gajiyayye? Ba za ki tuna ba saboda ba ki taɓa ɗanɗana rayuwar babu ba, balle ki san irin ƙuncin da suke ciki. Zee baby, ban taɓa tunanin akwai irin uƙubar da na shiga ba wallahi, amma haka na daure saboda in karɓi ƙaddarata. Domin Ubangiji na ya karɓi tubana. Ke ma ki tuba zuwa ga Allah, kin yi laifi sosai, dole sai kin nemi yafiyar Allah da Maryam da mijinki sannan ki ga haske. Ni dai a madadina da matata ina roƙa mana yafiyarki. Don mu muka fara ɗaura ki akan hanyar sharri, ki yafe mana." Duk zantukansa kashe mata jiki suka yi sosai, amma da ya ce wai a madadinsa da matarsa, sai abin ya mata bambara kwai. Wai namiji da sunan kakata. Har da murmushinta bayan ta share ƙwalla ta ce, "Yanzu dan Allah Hisham, kai ko kunyar haɗa ido da Safna a matsayin matar aure ba ka yi? Har kake wani cewa matata?" Hararar ta ya ce, "Ke Fawaz na jin kunyar haɗa ido da ke? Fawaz ka ce, shi ai yayana ne, kai kuwa fa? Safna ta girme ka amma me? Ke ni fa ban san iya yi. Ni bari ki ji ma in faɗa miki abin da ita kanta Safna bata sani ba. Ina son ta fiye da yadda nake son kaina. Burina ta sassauto ta so ni ko da rabin wanda nake mata ne. Ni kuwa da sai na nuna miki cewa soyayya ba ta duba shekaru. Balle ma ina jin ku ne kawai. Don kun samu haɗaɗɗen guy irina yana kiran ku anti, shine kanku yake ƙara girma ko? To duk tsiya dai wannan yarinyar bai fi da shekara ta girme ni ba. A hakan ma sai an haɗa da coge." Riƙe da haɓa ta ce, "Safnar?" "Eh, Safnar ita, ko akwai magana ne?" Lallai Hisham ka girma tunanina. Ni gani nake kamar mafarki nake yi, don Allah ina take yanzu? Tana ɗakinta. Gwara ma da Allah ya kawo ki mai anti. Kin ga wannan 'yar ramar da na yi wallahi duk na rashin ganin ta ne. Tun ranar da aka kawo ta gidan nan ban saka ta a idanuna ba. Duk yanda zan yi mu haɗu ta ƙi bani dama. Sai ta tabbatar na tafi school take buɗe ƙofa ta je gurin Hajiya ta gaishe ta. Jiya ne ma na ga wurgawarta daga gaishe da Daddy. Nan ma bayan ta na gani, ba halin bin ta kasancewar ga su Daddy a gurin, abin da nauyi. Kafin in gama gaishe su in shiga ɓangaren ta har ta ƙulle ƙofar ta gam. Gaskiya wannan yarinyar tana wahalar da ni, Momin Prince. Har mari na fa tai ana gobe ɗaurin aure daga zuwa ganin ta. Don zuciyata ta hana ni sukuni saboda rashin jin muryarta. Allah ina son Anty Safna, ina ƙaunarta. Don Allah ki ce ta so ni, kin ji? Tamkar ba ita ce mai damuwar ƙila wa ƙala ba, haka ta tsaya kallon shi tana murmushi murmushi, dariya dariya. To ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. To yanzu kai ma bata buɗe maka ba balle wata Zee baby. Ni Zee yau ina ganin tijara, tsohuwa da rawar shoki. Ke fa ƙawarta ce. Ni fa kar ki manta girman laifina a gurinta. Budurcinta sukutum na raba ta da shi a titi, yaushe kike ganin za ta kimanta ni balle mutuncinta ya sauka a kaina?
Ni burge ni ma masifar tata take yi, sai kin ga hararar Safna kamar tana watso min taurari nake gani. Oh, Allah ka mallaka min zuciyar Safna. Ya ƙara ce da ɗaga hannu sama, lamarin fa ya girmama. Ni dan Allah tashi mu je gurin ƙawata in ganta, banza mara kunya kawai. Ka dai yi asara, dan ni haushi ma ka fara bani. To ki kashe ni mana kawai ki huta. Ina son ta na ce, ko za a hana ni ne? Ba za ma ki je ba ki kalle mana sirrin ɗaki. Ki bari in je da kaina ni kaɗai, idan ta ga dama za ki ganta. Nan ma sai na ba da izini. Yana gama faɗin hakan ya tashi yana wani tafiyar taƙama ya bar ta a gurin sanƙame. Maryam Precious ne ta dawo da ita daga suman tsayen da ta yi. Ta fara neman nono. Prince kam shi tun zuwansu yake bacci a ɗakin Mommy bai farka ba. Kujerar da Precious ke kwance ta je ta ɗauko ta ta zauna ta fara ba ta nono, sai a lokacin damuwarta ta faɗo mata a rai. A hankali ta ce, Allah na tuba, ka daidaita ni da mijina. A hankali ya tura ƙofar, cikin sa'a ya ji ta a buɗe yau ɗin. Shiga ciki ya kai tsaye, ko ɗar bai ji ba. Ƙofar ya mayar ya ƙulle, ya cire key ɗin ya ɓoye a cikin durowarta. Bin ɗakin ya da kallo, komai dai tsaf, wai mai kwaɗayi ya ga kare a gashi, ya ce tsaf. Murmushi ya cire takalmansa da rigar jikinsa ya jefa rigar kan gadonta tare da ɗalewa gadon ya kwanta, tare da yin fulo da hannunsa ya lumshe idonsa. Safna da ta shiga wanka a hankali ta buɗe ƙofar toilet ɗin ta fito, ba ta yi tsammanin da mutum a ɗakin ba, don haka ba ta mai da hankalinta gurin ba. Kanta take gogewa da ƙaramin towel tana ƙoƙarin zama kan dressing chair. Cire towel ɗin ta daga kanta ta fara goge-gogen fuska da kayan gyaran fuska. Kamar an ce kalli. Cikin madubin ta kai dubanta, ba zato ta hango shi tsaye a bayanta yana murmushi. A razane ta tashi tsaye. Kallonsa take yi cike da masifa bayan ta yi saurin ɗauko hijab ta saka ta ce, wane irin iskanci ne wannan za ka shigo min ɗaki ba tare da neman izini na ba? Haɗe fuskarsa ya yi ya ce, waye ɗan iska? Kallon banza ta masa tare da wata shaiɗaniyar harara ta ce, kai. Fuskarsa ya mayar gefe ya murmushi sannan ya juyo mata wani shaiɗanin kallon da ya sa ta jin shock a jikinta. Ya ce, Anty Safna kenan. Ni dai ina baki shawara, zagin miji ba halin ɗan ƙwarai ba ne, ba halin mace ta gari ba ce, ki gyara. Harara ta banka masa tare da jan tsaki ta ce, a mahaukaci zan yi ta ɗaukar ka matuƙar za ka dinga ɗaukar kanka a matsayin mijina, fice min daga ɗaki. Wani murmushin ya sake yi tare da matsawa kusa da ita, hannayensa cikin aljihunsa ya bi ta da kallon da ya sake ruɗa ta. Ta yi saurin jan tsaki ta kau da kanta gefe don ta san halin iskancinsa sosai a lokacin baɗalarsu. Da kallo kawai ya san yadda zai yi ya ruɗa ta. Cikin muryar da take fitowa a hankali sosai ya ce, ki ɗauke ni zaucacce, sauna, sakarai, shashasha, sususu, duk ba zai canza matsayinki ta matata ba Anty Safna. Ni Hisham ba zan daina faɗin hakan ba, ni mijinki ne mai cikakken iko a kanki. Idan kuma kina da shakka ko kokwanto, yanzu yanzu ba sai an jima ba zan tabbatar miki da matsayina da ikona a kanki. Kallon banza ta masa ta kau da kai ta ce, ga fili ga mai doki, zan ga ranar da ikonka zai fara aiki a kaina. Tana gama faɗin haka ta juyo ta sake banka masa harara ta ja tsaki. Ta juya ta koma kan dressing chair ta zauna tana cika tana batsewa. Ta ci gaba da shafa mai ba tare da ta kammala share fuskar ba. Kan dressing mirror ya zo ya ɗare ya zauna yana binta da kallo cikin shauƙin ƙaunarta da yake ruruwa cikin ransa. Anty Safna, ai ba ki gama goge fuskar ba. Banza ta masa ta ci gaba da shafa manta ta cikin hijab wa sauran gurare ɓoyayyu a jikinta. Hoda ta fara shafawa, ya yi saurin riƙe hodar ya ce, wannan hodar ba ta min kyau a fuskarki ba. Je ki wanke ki zo ki gwada wannan, na san za ta fi miki kyau. Buga kan dressing mirror ta da ƙarfi ta nuna shi da yatsa, ka fita harkata Hisham, zan maka rashin mutunci wallahi. Ba na son rainin hankali da rainin wayo, aikin banza kawai. Wani irin kallo ya mata ya ce, ni ne mai aikin banza? A masife ta ce, kai ne, me za ka yi? Ita kanta ta tsorata da yadda ta ga ya haɗe fuska, amma masifa ya hana ta nunawa sai ma hararsa da take yi. Yanzun kuwa zan gwada miki abin da zan yi.
Yana gama faɗin hakan ya cafko hijab ɗin jikinta da nufin cirewa. Da sauri ta tashi tsaye tana cewa, ba na son iskanci, kar ka taɓa min jiki, kar ka taɓa ni. Ai ko sauraron ta bai yi ba, ya gwada mata ƙarfi ya fuske hijab ɗin ya cillar gefe. Bai saurari duk wani gargaɗi da jan kunne da take masa ba, ya janyo ta jikinsa da ƙarfi. Cikin ihu-ihu take cewa, wane irin iskanci ne wannan Hisham? Ka sake ni, ba na so fa. Sai ji ta ya haɗe bakinsu guri guda, duk yadda ta so ƙwacewa Hisham ya ƙi ba ta dama, sai ma ƙoƙarin janta da yake yi. Abinka da mazaje ƙarfin ba ɗaya ba, tuni ya yi nasarar kai ta gadon. Da ƙarfi ta samu damar fuske jikinta ta fara ture shi tana cewa, ka rabu da ni Hisham, zan maka rashin mutunci. Ko sauraron ta ma bai yi ba, balle ya tanka mata. To masu sauraro, a nan za.